Kada ka yi azumin Tasu'a da Ashura, kada ka yi cika ciki. Duk wanda ya yi cika ciki ko ya azumin Tasu'a da Ashura, shi ɗin maƙiyin Ahlul Baiti ne, sannan yana murna da wannan abu da ya faru na ta'addancin Yazidu la'anatullah alaihi. Ya kai mai ikirarin bin Annabi, ya kai mai ikirarin bin manzan Allah, ya kai mai ikirarin bin Fadimatu Zahara, wajibinka ne ka ƙi yin wannan azumi na Tasu'a da Ashura, sannan kada ka yi cika ciki. Duk da cewa zamani ya zo tantagaryar talauci ya sa al'umma sun daina yin ma cika cikin, amma sai dai aƙida su har yau suke aikata wannan cika ciki don yin murna da ta'addancin da aka yi zuriyar Annabi, da nuna cewar an cutatar da su Husaini, an hana su ruwa da abinci, mu ba mu cika cikinmu. Wannan ita ce sunnar da Yazidawa suka ƙirƙira wannan al'umma, wacce imaman Ahlul Baiti, imaman gidan manzan Allah, masu wanda suka kasance limaman shari'a, sun yi hani akan wannan kalar sunna da ake rayawa ta cika ciki da wannan azumi. Lalle wannan azumi babu shi a mazhabin Ahlul Baiti, babu shi a ruwayar gidan manzan Allah. Duk masu cewar suna bin gidan manzan Allah dole su kiyaye wannan, kamar yacce dole ne a matsayinka na mabiyin manzan Allah da iyalansa ka kiyaye kanka daga yin bukukuwa da shagulgula a cikin wannan wata na Muharram zuwa Safar ɗin nan. Ya kai dan uwa, ka ƙara fahimtar cewar duk wanda baya ƙarƙashin addibu auladakum ala salasi kizal hubbu nabiyukum wa ali baiti wa qira'atul qur'ani, shi maƙaryaci ne, kuma ya saba da manzon Allah sallallahu alaihi, ya saba da sunnarsa da ya ce a ladabtar da yara a bisa waɗannan abubuwa guda uku. Duk aƙidar da babu ƙaunar Ali, babu bin Ahlul Baiti a ciki, babu daraja girman imamai sama da dukkan wani shehi, wannan aƙidar ƙarya ce, wannan tafiyar ƙarya ce. Sai da Abu Narjis Arrafidi nake cewa wassalamu alaikum.